Wannan tambaya ne da wani abokina wanda ba musulmi ba ya yi mun. Da ya yi mun wannan tambaya, na rasa amsan da zan bashi domin in samu in gamsar da shi. To tambayan shi ne, me yasa shi Allah, wato Ubangijinmu, baya bayyana a zahiri kamar allolin sauran addinai? Kamar ita a addinin su na China ta san zahirin Ubangijin da take bautawa a bayyane, kuma tana jin ta san kiman ƙarfin mulkinsa. To amma mu me yasa Ubangiji baya bayyanar da kansa a yanda za mu gan shi a zahiri? Na gode. Ɗan uwa ya yi tambaya akan wani abokinsa wanda ba musulmi ba, ya yi mishi tambaya, wai me yasa Allah Ubangijin musulmai baya bayyanar da kansa kamar a wasu addinai suna ganin Allah, me yasa mu ba a ganin Ubangijinmu Allah a musulunci? Akwai dalili, kuma dalilin shine Allah Ubangiji da musulmai suke bautawa shine asalin Allah mahalicci. Idan har ya bayyanar da kansa, babu wata halitta da za ta iya rayuwa. Yana da matuƙar iko. Akwai misalin hakan a cikin sura a Alkur'ani, lokacin da Annabi Musa ya ce, ya Allah maɗaukaki, ina so in ganka. Sai Allah ya ce, zan bayyanar da haske a jikin wancan dutsen, sai ka lura ka ga abin da zai faru da dutsen. Ko da Annabi Musa ya juya ya kalli wannan dutsen, Allah ya bayyanar da haskensa a jikin wannan dutse, nan take Annabi Musa ya suma. Kaɗan daga cikin ƙarfin Allah, yana da tsananin ƙarfi da mu mutane a wannan yanayi ba za mu iya ganin sa ba. Amma ma'anan fassarar kalman Allah yana nan a cikin Suratul Ikhlas, Sura na 112, aya na 1 zuwa na 4. Qul huwallahu ahad, kace Allah makaɗaici, Allahu samad, kuma shi kaɗai ne abin bauta. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa fa kuma ba haife shi ba. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad, kuma babu wani kaman shi a duniya. Daga zaran ka siffanta wani abu a zahirance kace Allah ne, to ba Allah. Duk wani addini da za su fito su ce ga Ubangiji a zahiri ko su kamanta shi da wani abu su ce siffar su ɗaya, to ba asalin Ubangiji ba ne. Ga fassarori guda huɗu na asalin bayyana hakikanin Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin. Duk wani ɗan adam kuma me kake bautawa, in har ya cika wa'innan ƙa'idodi guda huɗu, to mun yadda Ubangiji ne na asali. In har ya cika ƙa'idodin na huɗu, to haka ne. Ya zama Allah makaɗaici, baya da dangantaka da wani abu, bai haifa ba kuma ba haife shi ba, ba wani abu da yake kama da shi. To amma bari muku wani ɗan tambaya, wani irin sakamako mafi girma kake tsammani za ka iya samu? Ina wanda ya tambayan? Ban ga mai tambayan ba. Ka ɗan tashi ka tsaya. Eh, shine, na yi daidai, shine ya yi tambayan. Dan uwa, wani sakamako ne mafi girma da zaka iya samu? Sakamako mafi girma da musulmi zai iya samu? Aljanna. Daidai ne. Shin akwai wani abun da ya fi aljanna? Babu. Akwai? Na ji wani ya ce akwai. Ai magana mana, akwai wani abu sama da aljanna? In ka sani ka faɗa, akwai wani abu sama da aljanna? Eh, to mene? Ganin fiskan Ubangiji. Ƙwarai, sama da aljanna shine aljannar Firdausi, sama da ita kuma shine kaga fiskan Ubangiji mahaliccinka, madaukakin sarki. Mu a matsayinmu na 'yan adam ba za mu iya ganin siffan Ubangijinmu ba a wannan jiki namu, amma in muka shiga aljanna, ba kowa ba ne a cikin aljanna zai ga fiskan Ubangiji. Sai iya wanda suke cikin aljanna, aljannar Firdausi mafi ɗaukaka, kusa da annabawa. Ba kawai Allah zai nuna fiskansa ba ne, mu ne za mu yi ta buƙata, muna matukan so mu ga fiskansa. Saboda haka babban sakamako da kowa zai samu, kowane musulmi ko ɗan adam. Aljanna tana da girma, amma ba ita ba ne mafi girma. Jannatul Firdausi tana da girma, amma mafi girma shine ganin fiskan Ubangiji. Ka gaya ma abokanka da ba musulmai ba, in har suka bi dokokin Suratul Asr, su yi imani, su yi ayyuka masu kyau, su yi wasiya wa juna da gaskiya, kuma su yi wasiya wa juna da haƙuri, in Allah da za su shiga aljanna, amma kuma sai sun bi wa'innan dokoki. To in har suka yi imani, suka bi dokokin Allah, suka shiga aljanna maɗaukakiya, za su iya ganin fiskan Ubangijinsu maɗaukakin sarki, buwayi gagara misali, wanda ya halicci kowa da kowa. Ba kowa ba ne zai samu ganin shi.
Sai wanda suka yi ayyuka na ƙwarai suka samu mafi ɗaukakan aljanna, su ne za su ga Ubangiji maɗaukakin sarki. Ina ganin na amsa tambayanka. Dan uwa, kana so ka ga fiskan Ubangiji ko a'a? Kana so ka ga fiskan Ubangijin? To alhamdulillah, in Allah ya yarda, mu yi ta roƙon Allah, Allah ya samu aljanna. Aljannan ma aljannar Firdausi, saboda mu samu mu ga fiskan Ubangijinmu.